Haba Bala, haba Bala, wallahi ƙarya kake Bala. Ai ko mahaukaci ya ji wannan magana taka ba zai ɗauka ba, bare cikakken mai hankali. Kaina bai ɗauki wannan magana taka ba. Ka nemi wanda zaka gaya wannan ƙaryar. Amina ce za ta shiga ɗakin naka?
Hajiya, ba fa cewa ne ta shiga ba, ta zo za ta shiga kenan na tokare ta.
Hajiya, na yanke shawara, wannan sai na yi shari'a da shi. Ina da evidence in cewa ya yi wa yana neman ya raping ɗin matata.
Kai maganinsa.
Sai na yi shari'a da shi kuma sai na sa an ɗaure shi.
Abin naka ya wuce gona da iri, Bala.
Ƙaramin ɗan iska ne. Wannan ƙaramin ɗan iska.
Dalla rufa mana baki, maƙaryaci.
Hello? Ranka shi daɗe, ai tun ɗazu nake neman wayarka wallahi. Dan Allah, officer, in kana office ina son a turo min 'yan sanda guda biyu gida. Da Allah, ina da wani criminal ne da nake so a yi arresting ɗin shi. Yawwa, to da Allah get back to me. Wannan hajiya sai na ɗaure shi, zan nuna mai iya kashe.
Gaskiya.
Ya Adams, a gani na ba sai ka kira police sun zo cikin gidan nan ba, saboda idan wasu suka zo aka ji abin da ke faruwa, kamar fa mun tona wa kanmu asiri ne.
Ya zami da wannan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa hajiya. Kullum bala'in yau da na gobe daban.
Maganinsa kenan.
Kwarto muke zaune da shi ba a gidan nan.
A ni a ku bari a kira 'yan sandan, ni ma ina da hujjar da zan kare kaina. Kawai shikenan an ga iyalin mutum ba sa nan, kawai sai a yi ta mar wulakanci, a yi ta mar na san da matata tana nan, wallahi ba za ku mu wannan abin da kuke ma ba.
Kana da hujja? Kana da hujja ma kake cewa?
Wallahi bige shi. Mara mutunci.
Banza.
Mara mutunci.
Har wai kana wace hujja kake da shi? Kana gaya mana wai kai aure kake a gidan nan, auren uwawa. An taɓa yin namiji ka zo ka aure a ce an kaka gida?
Dan rufa mana baki. To kuma bari ka ji in gaya maka, gadon da kake so ku ci. Kake ziga Rufaida, kake ziga Rashida a cikin ɗaki. Duk ina jin ku. Kai kake ziga ta. Gado dai, gado dai, to gadon nan ba za ku ci shi ba.
Yake famfa.
Ba za a raba gado ba.
Wallahi hajiya, ba magana ziga bane. Alhajin nan ni ma ubana ne inda adalci. Kawai so nake a sauke mara nauyi.
Nauyi ina ruwanka?
Ba za a sauke ba.
Akan ka nauyin yake? Me haɗin ka da gidan nan ne? In an hajiya kin san plans ɗin shi, a raba gadon nan ya kashe Rashida ne ko a ci kuɗin. Allah.
Ya gudu ya bar gari.
Wannan in ba mai maganin shi da wuri ba sai ya karar da mu.
Irin ku ne wanda mata ke sakin ku saboda ba ku da abin yi.
A ya ci saki wannan hajiya. Ya ci saki.
Yanzu kai ko kunya baka ji, garjejen ƙato haka sai dai kwanta a dafa ya ci komai a bashi.
Ya ci saki, bari Rashida ita ma ta dawo.
Zuciya ta mutu.
Ni ma ina noma, damuna ce ta ɗan yi nisa kawai shine. Wallahi ina noma ni ma.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah Zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola. Duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Fatima, kai, matsalan wayan nan fa kenan, gashi ya mutu muna cikin magana da ita.
Laila ce.
Ba ni ta.
Kina ina? Waya ta ce ta ɗauke.
Gaskiya ya kamata in kai ki inda zaki upgrade wayanki ko kuma ki sayi sabo.
Haba!
Velocity, shagon da ke share muku hawaye akan damuwar wayoyinku. Ko shakka babu, Velocity kantin sai da wayoyi daidai da zamani. Muna canza screen, sannan kuma muna customizing iPhones kala-kala. Babban shagon sai da kayan wayoyinmu na nan a namba 456 Ɗan Sulaika, kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Shagonmu na sai da wayoyi kuma yana namba 8 Block B, Madina Plaza, a kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Muna da wayoyi ƙirar iPhones kala-kala.
Yanzu na ji batu.
Ai na faɗa miki kar ki bari waya marasa amfani su ɓata miki ranar farin cikin ki.
Tabbas ranar murnar ku ba za ta cika ba sai kun hada da kantin wayoyi na Velocity.
Best birthday ever.
Thanks to Velocity Cheap Gadgets and Accessories. Ba da ban su ba, ba lallai ki wannan kyan ba. Shi sa na ga kin gaito friends ɗinki suna ta miki hoto da iPhones.
Velocity Cheap Gadgets and Accessories kuma muna sai da kayan wayoyi kala-kala, musamman iPhones.
La ina noma ni ma.
Rashida, abin da nake so da ke, ki tsaya ki saurare ni da kyau. Ki tsaya akan bakarki, ki tsaya iya tsayawarki, ki tabbatar da lalle cewa an raba gadon gidan nan. Saboda ni na ɗauki alƙawari zan kula miki da kuɗinki yanda zai ƙara yawa. Sannan kuma ko da wasa kada ki taɓa amincewa a barwa Adams gadon wannan gidan da ake ciki.
Ina Bala, ai kama bar wannan magana. Ai wannan karan insha Allahu sai an raba gadon na yadda na tada kayar baya. Kawai a raba abin kuɗi na. Ni fa dama ana raba gadon nan aka ban kuɗi na, zan rabu da kowa ne. Hajiya ne da take da ta zama min dole tun da uwata ce. Ita ne zan zauna da ita.
Madalla Rashida, kuma so nake in aka tashi rabuwar, a yi rabuwar da za ki kuntata masa yadda ko tunanin ke yi sai ya ji kamar ya bar duniya don bakin ciki. Kada ki taɓa yadda a bar mashi gidan nan.
Ba zan yarda ba. Ni karan kaina tun jiya da daddare nake lissafi akan zan kira kawo Usman da kawo Faruk su zo a zauna a yi magana rabon gadon, don su sun san yadda ake rabon gado. Kaga kuma tun baba na raye dama Hajiya ba sa shiri da kawo Usman.
Masha Allah.
To ya san yadda ake rabon gado, za su tsaya kai da fata a raba gado abin kuɗi na.
Rashida, maganar nan ba wai take kira shi in an jima ba ne. Yanzu nan ya kamata ki kira wannan wayar. Ki kira kawai a zo a rabu wannan abin a wuce wajen. Bari na baki waje kawai ki kira shi.
Yanzu kuwa ina ma wayar take ne?
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Ɗan gwari, don Allah duk mutanen da suka zo, duk wanda ya zo, ka ba su haƙuri, ka ce su yi haƙuri. Mun yanke shawaran akan ba za mu yi zaman makoki ba. Ko dai mu dai abin da za mu yi, za mu ta masa addu'a, muna masa sadaka akai-akai, Allah ya gafarta mishi.
Gaskiya ina ga hakan zai fi, saboda zaman makoki a yanzu gaskiya bai da amfani. Mafi yawanci za ga mutane in sun zo dai su ta munafunce, su ta gulma, suna ja ma, kaga ba daɗi gaba ɗaya dai kawai.
Haka ne, Shikenan.
Gaskiya hakan zai fi. A'a.
Haba Aliyu, dan Allah dan Annabi ya isa wannan kukan da kike yi. Kullum nafsin za'iqatul maut, dukkanin mai rai fa mamaci ne. Inda ya tafi haka zaki tafi, haka za mu tafi. Ki daina kukan nan haka. Abin da Alhaji yake buƙata mu bi shi da addu'a. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri dan Allah.
Dama babanmu yana da 'yan uwa. Shine ba ku taɓa zuwa inda muke ba. Har ya mutu, me ya muku? Mu me muka muku da ba za ku zo mu san ku ba?
Ba abin da ya mana, yar uwa, ba abin da ya mana. Mun zo a baya, bayan mahaifiyarki ma ta rasu, mun sake zuwa. Kina ji ko? Sa'ilin lokacin da muka zo, wulaƙancin da matar babanki ta yi mana, wallahi kare ba zai ci ba. Dalilin da ya sa kenan baki ƙara ganin mu mun da gidan nan ba.
Lokacin da muka zo yarinya, wannan matar walaƙanci ta mana, har ruwa ta watsa mana. Ta ce mu 'yan ƙauye ne, za mu zuba muku datti a gida.
Tabbas, in dai Hajiya Saratu ce, ta wuce duk yanda ake tunani. Ba abin da mamaci yake buƙata illa addu'a.
Haka ne. Bari na je, Aliyu hankalinsa har yanzu a tashe yake. Ya kasa cin abinci. Dan samun masa wani abin dan bashi. Da ke ina da ulsa.
Ki je ki kula da shi.
Da ke ina da ciwon gyamban ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Hajiya, da farko ki yi haƙuri, ki daina kukan nan don ba abin da zai amfana. Hajiya, kuma ban san mene miki ba, tsanarki tana ƙara yawa a kaina. Hajiya, ko ba ki kika haife ni ba, za ki sassauta min wannan tsana da kike min. Shi yasa in na yi magana ba ki yarda da ni, sai ya zo ya kwaɓe kuma sannan ki zo kina kuka, me amfanin haka? A shawarce, zuciyata tana tantama akan Adam. Gaba ɗaya ban yarda da hukuncin nan da ya yanke ba. Anya kuwa?
Wato Hajiya, akwai wani abu dama da nake so na faɗa muku kuma baki na ya ɗan yi nauyi. Ita fa matar Adams ɗin nan, tun ba mu da wayo babanta yake rubutu da wasu turarurruka da jike-jike yake jikawa yana bata. Ba don komai ba saboda shi burinsa in ta tashi ta auri mai kuɗi. Kuma in ta auri mai kuɗin sai ta mallake gidan gaba ɗaya, kama daga shi kansa har zuwa iyayensa.
Kai me yasa ka yi yunƙurin yi mata fyaɗe? Yanzu gashi Adams ya bar gidan nan, duk da dai na san zai dawo. Baka kyauta min ba, Bala.
Hajiya, duk wannan magana a bashi. Kawai mafita guda ɗaya fa shine. In ba raba Adam kika yi da Amina ba, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa abin da zai faru nan gaba ba irin wannan ba ne. Kawai in kina neman hankalin shi ya dawo jikin shi har ya dawo gida ya tana ki ya san da zaman ki, to fa sai kin raba su saboda kin ji abin da ya faɗa. Ni fa dama na daɗe ina zargin baban yarinyar nan saboda zai aikata, Hajiya. Malami ne fa, kake manta. Wannan kukan duk ba shi ba ne solution, kawai yanzu zaki tashi ki nema saboda ɗanki ya dawo gida.
Ƙwarai, ai dan ko in har za ta ci gaba da zama a gidan nan, in dai har za ta zauna a gidan nan, ke kanki Hajiya sai ta raba ki da Adams.
Eh. To Zainab. To Allah ya kawo ki lafiya, kin kusa ma kenan. To sai kin zo.
Hajiya.
Na?
Na ji kina ta magana da ke da wa kike magana ne?
Kin ga Zainab ne ta kira ni da sassanyen safin nan wai tana hanya ta zo. Na ce Allah ya sa ba auren ne ya mutu ba.
Daga gidan nasu ne za ta zo nan? To Ubangiji dai Allah ya sa mu ji alkhairi.
Ta ma kusa ta ce.
To Allah ya sa mu ji alkhairi, Allah dai ya sa auren nan dai ba mutuwa zai yi ba.
Assalamu alaikum, ai gani ma na ƙaraso.
Yar albarka, kin ƙaraso kenan.
Eh, ai da yake ma ina kusa na ce wa ya Adams bari in leƙo in ganki da safen nan, ya ce ba matsala amma dai kar in daɗe. Hajiya, an tashi lafiya?
A'a, wai da sassafen nan Zainab, lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya? Kande, kin ga ki je ki ebi gasara ki dama mana kokon nan.
Na'am.
Mu samu mu ɗan karya da shi.
To Hajiya.
Ki yi sauri. Zainab, me yake faruwa?
Momi, in gaya miki bala'i ne ya taso a gidanmu. Anti Rashida ta dage wai sai an raba gado. Kin san sun dawo ita da mijinta kusan wata 2 kenan yanzu suna gidanmu.
To. La ha'ila. Kaga an yi shashashan miji. Dawowa kuma gida kamar wani a Indiya? To ai mu nan Hausawa namiji baya dawowa ya tare a gidan surkunaye.
Ai in gaya miki da farko yi akai kamar ba za a daɗe ba. To suka zo aka samu matsala kuma na gurin zama, ita kuma ta ce ai tana da say gidansu ne. To dai in gaya miki jiya mijin nan ya kusa yi wa Amina fyaɗe.
Inna lillahi. Gaskiya Rashida bata kyauta ba. Kin gani Zainab, ki sa min lambar Rashidan nan in samu in kira ta sai in gaya mata hakan ba darajar familin su ba ne. Ta je ta nemi haya a wani waje ta kai shi mana. Sai ta zauna a gida?
Bari in je, kin san ba gida na kwana ba kuma kawunan su za su zo sai a yi magana.
To Allah ya tsare Zainab.
To sai an jima.
Yawwa. A'a. To Allah ya kiyaye. Kande?
Na'am.
Wai ina abincin ne?
Gashi nan, gashi nan.
Kande, ya na ji da tsami.
Ai an sa sukari.
Gaskiya sugarin nan bai ji ba.
Ai sai kin yi haƙuri, ai ba irin wancan gidan ba ne. Sai an yi haƙuri.
Amin wa alaikum salam. Kamar muryar Rashida nake ji.
Hajiya Saratu ni ne. Hajiya Saratu, dama irin wannan anguwan kike, irin wannan gidan? Wallahi da ƙyar na gane gidan nan. Ba ma maganan gida ake ba tukunna. Hajiya Saratu, na ga lokacin da kika bar gidanmu baki da namba na, kuma na ga kira kai tsaye daga gare ki akan in zo. Ina police station da kika tafi, shine nace bari in garzayo in ji me ke faruwa.
Ɗazu da Zainab ta zo nan take faɗa min abin da yake faruwa tsakaninki da Amina da kuma mijinki. To daga nan na gane Zainab ba ta goyon bayanki. Sun ƙulle ta da Amina. To ni ba da za a yi in ga gaskiya kuma in ƙi bin bayansa.
Yawwa Hajiyan Zainab. Wallahi na gode sosai da kika fahimce ni akan wannan maganan, kowa ya ƙi ya fahimce ni. Kina da gani komai kan mijina aka ɗaura. Wai sai dai mu bar gidan, musamman yaya Adam. To shine nace a raba gado kowa ya kama kansa. Me laifi na dan Allah, Hajiya?
Ni fa na daɗe da gane Amina mugun iri ce a cikin gidan nan. Saboda gaba ɗaya ta mallake miki ɗan uwa, tana ƙoƙarin ta raba ki da ɗan uwanki. Ke nan gaba fa Amina nan ina ga hajiyanki ma sai kin yi da gaske kafin nan ki gane kanta.
Hajiya Saratu, wannan maganan naki ban gane ba. Kina nufin za ta raba ni da Hajiya ta kenan?
Ai wannan ma mai sauƙi ne. Ai kamata ya kawai a raba gado a baku, amma fa ki sani cewa idanuwan mutane zai da kanki. Sai ki san halin da kike ciki, ki taka tsantsan. Musamman ma yanda kowa zai ga yanda zaki da kuɗin naki, balantana kuma su.
Ni na rasa ya aka yi aka ki fahimta na. Ni fa wannan kuɗin an raba an bani, business zan yi da shi. In siya kadarori in aje, ɗan kuma wanda ya rage in ɗauki mijina mu je mu ji daɗin rayuwa. Don Allah me laifina? A ban kuɗi na, ko ba wannan shine maganan gaskiya ba?
Shine gaskiya.
Na gode Hajiya Saratu. Yanzu zan yi maza maza in koma. Tunda na san yanzu suna nan kasa tsaya suna jira na, amma tunda na ga gidan nan, in dai a wannan gidan kike, in Allah ya yarda akwai dawowa, zan rinka zuwa. Sannan insha Allah in zan zo, zan zo miki da kayan daɗi in taho maki da shi ki sa a baki.
Har za ki koma da wuri?
Hajiya Saratu, ni bari in koma.
To, sai an jima. Yar albarka. To kin ji za a zo min da abubuwa masu daɗi.
Ai wai zaki dan tuna baya ba.
Allah sarki. Kande.
Na'am Hajiya.
Ni fa yanzu dama ne ta same ni. Hajiya Zinat ba ita ba zaman lafiya ta da yaranta. Tun daga lokacin da ta gane ban da ko sisi a lokacin da Hashim ya gudun mun da kuɗi. Kawai sai tana ganin ni ba kowa ba ce. Ko abinci na ci a gidanta sai ta dinga min kwatance ina cin abinci ham ham kamar wata kaza. Wai yau ni Saratu ake kwatanta da kaza. Amma kar ta damu ta gane kuskurenta. Tunda na gane cewa ita in capital ce.
Capitali? Menene capitali, Hajiya? Ke kin san bana jin turanci ai.
Capitalist ana nufin ɗan jari hujja ne. In ba dai wani abu zai samu a tattare da kai ba, to ba zai raɓe ka ba. Sai dai in yana tabbacin zai samu kuɗi ko wani abu.
To ai wannan gaskiya ne Hajiya. Ni ban ga laifinta ba. Ke kan kanki baki taɓa sani na da muhimmanci ba sai da kika tabbatar da cewa za ki ƙaru da ni tukunna sannan kika ja ni a jikinki.
Ni kike wa tsawa yau da kin ga ban da ido?
Aliya. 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 Hey, Aliya.
Rashida ce ta kira mu akan za a yi rabon gado. Gashi kuma mun zo bata fito ba. Kuma ya faru? Adam, Adamu, ka kira ta.
Ba sai an ta kwala min kira ba, ai gani na fito. Ina ce dai ni ce Rashida yar gidan Alhaji Usman, matan Bala Harɗo.
Ke Rashida, ke Rashida, wallahi ki bi duniya a hankali. Ni mahaifiyarki ce, wallahi ki bi duniya a sannu. Ba a ƙin family saboda miji. Kina ji na?
Hajiya, addu'a za ki mata. Allah sa ta gane.
Da ta ƙara so mu yi abin da ya kama ko?
Yanzu kuma wai rabon gadon za ku yi maimakon ku sasanta su?
Hajiya, ai kawai ki haƙuri a raba gadon nan. Shekarun Alhaji nawa da rasuwa, amma har yanzu ba a raba gadonsa ba. Shi rabon gado yana taimaka mamaci.
Yanzu muna buƙatar a ba mu duk abin da Alhaji ya bari. Za mu yi nazari, mu rabo gadon zuwa gobe za mu kawo muku komai.
To, ni ma ina da sai a gidan nan. Adams, Rashida, idan dai aka raba gadon nan, to sai dai ku nemi wata uwar ba ni ba, don zan bar muku gidan.
Hajiya, je ki ebo ruwa, ki sauri ebo ruwa.
Me ke faruwa?
Okay, doctor. Okay. Iga ta alhamdulillah ta fara samun sauƙi, ta farfaɗo. To bari mu ga ta ci abincin ko za ta iya shan magani. Mun gode, doctor. Yawwa. To malamai, da Allah ku yi haƙuri. Likita ta ce a bata maganinta ta ci abinci ta huta, kuma ba ta son hayaniya a gabanta. Saboda haka da Allah mu ɗaga wannan meeting ɗin sai kuma wani lokacin ta samu sauƙi da Allah. Bari yi kuma ana hayaniya a gaban ya malam. Allah malam ka cire ƙafa ka mana. Ya kana ganin marar lafiya kuma kana mana wani irin zama a gida.
Haba da Allah. Ya a gaban iyalina za ka riƙa min wannan dukan sai ka sa su raina na yi. Ha?
Ni ba na san dama hakan zai faru. Na san hakan zai faru.
Rashin mutuncin yayi yawa a gidan nan da mutumin nan yake mana.
Wallahi na san da wuya a raba gado nan, saboda kullum aka zo raba gado a gidan nan, Hajiya sai ta haɗu ko ta yi wani abu wanda zai sa ka kira doctor ta ce a dakatar da magana. Wai Hajiya, wai me yake sa kike hana a raba gado nan? Me sirrin ne da ba mu sani ba? Ya kamata a raba gado a bani kayana ko?
Ka gane, Alan Guro. Wannan matan bare yi ba wani gardi ya zo cikin tsakiyar matana wai yana zaman aure. Shi ya auro ta ne ko ita ta auro shi ne? Bare yi ba a cikin matana kullum yana ciki yana ganin me yake faruwa. Da Allah ku gaya mishi zai yi maganin shi in bai bar gidan nan ba. Wannan ba al'adance bai kamata ba ko addinance.
Kwantar da hankalinki Rashida. Gado kamar ai an raba shi. An ba kowa haƙƙinsa. Amma ki yi haƙuri Hajiya ta samu lafiya. In ta samu lafiya sai a raba, ba a raban gado da rashin lafiya. Ki yi haƙuri.
Adams, aure muka yi ni da shi, kuma mijina ba talaka ba ne. Hasali ina da right da zan auro mijina in kawo shi gidan nan. To a raba gado a ban kuɗi na mana mu je waje mu kama haya sai mu bar gidan nan. Nan dai gidan gado ne.
Dama kuɗin gadon kuke jira ku kama gida?
Eh, a ba mu kuɗin mu.
Gaskiya hakan bai dace ba a al'adance da kuma addinance. Adams, ya kamata ka ba su kuɗi su je su kama wani gidan, ina ga zai fi ni ana wata Nana.
Wallahi ba inda za mu je. Ko Bala? Ina za mu je? Kawai a raba kuɗi a ba mu kowa kuɗinsa ne man kama gaba.
Kin ga baby, dan Allah ki rabu da shi ya ba mu kuɗin nan. Mu je mu kama gidan nan mu huta. Ni ma na gaji da wannan rayuwar da nake ana. Kuma in muka dafe kuɗin ai ba lallai mu yi abin da suke so ba. Ya ba mu kuɗin mu je mu kama gidan kawai.
Bala, babu inda za mu je fa. Zama daram. Nan shi ai gidanmu ne, ya auro matan shi ya kawo, ina da right da zan kawo mijina cikin gidan.
Haka yake iyalina, ba wanda ya isa. Wallahi kin faɗi daidai. Na gode baby.
Amma ke Rashida, kin taɓa jin inda ya take kawo mijinta su zauna gida ɗaya tare da matan ɗan uwanta ga kuma mahaifiyarsu a gidan? Gaskiya ban taɓa jin haka ba a ƙasar Hausa.
A'a, kawo neman fitina ne kawai. Shi balan nan aikin yi ma bai da shi ba. Kin san kuma bala'in da kuka ja mana kwanakin baya da na bari an tafi da ke prison ma. Kowa ya huta. Ba komai. Lokaci ne ke abin da kika ga dama. Malamai, ni na ga wannan zaman bari ba, likita ta ce a batta ta huta, ba ta so ya hayaniya a gabanta. Da Allah mu yi sallama kowa ya ta kama gaban shi.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.